Masu kallon mu, a halin yanzu muna a Sat, wato da ke nan Gada Biyu, inda Zannan Bungudu, wato ɗan majalisar wakilai na tarayya mai wakiltar Maru Bungudu, ya tara al'umma domin ƙaddamar da wani shiri da ya yi na samar da ayyukan yi ga mata guda 200. Kamar da kuke gani, dandazon al'umma ne a wannan wuri, a dai wannan ɗakin taro da ya tanada domin yin taruka da suka shafi siyasa. Mun zo ne wannan wuri ne domin mu shaidi yadda za a ba da wannan tallafi da jawabai da ga manyan baƙi da za a yi. Kamar yadda kuke gani, a cikin manyan baƙin da mun ga fuska su akwai shugabancin jam'iyyar APC na jihar Zamfara ƙarƙashin Honorable Tukur Umar Dan Fulani Mai Katako, da sakatarensa Alhaji Ibrahim Garsoni Dan Malikin Birnin Magaji, da sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar Alhaji Yusuf Idris, da kuma sakataren walwala da jin daɗi na jam'iyyar Alhaji Bashir Idris na Mada Ataka, da sauran manyan mutane, da tsohon DG Forum Chairman, wato Alhaji Idris Garbar Keji, da sauran manyan-manyan mutane. Yanzu bari in bako da Tambarin Gusau Sa'id Maishanu, wanda yake karanto wasu ƙungiyoyi na jam'iyyar PDP da suka bar jam'iyyar ta PDP suka dawo tafiyar jam'iyyar APC ƙarƙashin shi Zannan Bungudu. Ana ta kiran su ne ɗaya bayan ɗaya domin su halarto domin su gabatar da jawabi. Za mu haɗa ku da mai jawabi ta farko a cikinsu, wadda ta yi jawabi na barin wacce tafiyar har ta dawo ma wannan tafiyar. Amma kafin nan, bari in bakko da shi sakataren jam'iyyar PDP na APC na jihar Zamfara, Honorable Ibrahim Garsoni Dan Malikin Birnin Magaji, wanda ya buɗe wannan jawabin.
Kuma Aljanna yanzu gashi a za mu karɓi waɗansu mutane, ƙungiyoyi waɗanda waɗannan ƙungiyoyin ma na PDP ne. Kuma zama ya zama sheka, kuma gashi su a halin yanzu. Daga cikin waɗannan ƙungiyoyi akwai ƙungiyar mata masu mutunci magoya bayan jam'iyyar PDP Gusau Zamfara State, wanda Zainab Muhammad take shugabanta. Akwai
Ibrahim Garasoni Dan Galadima Dan Malikin Birnin Magaji, tare da taimakon sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar Alhaji Yusuf Idris Gusau, da jin daɗi na jam'iyyar APC Alhaji Bashir Idris na Mada Ataka. Kamar da kuke gani, ga sunan tsaye tare da sunayen waɗannan ƙungiyoyi. Ƙungiyoyin da suna da yawa na jam'iyyar PDP ne waɗanda suka canza sheka daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Daga cikin ƙungiyoyin akwai Horiya a Dauda Lawan, in support of Dauda Lawan, ita ma ta bar wannan tafiyar, waɗanda ƙungiya ce mai ƙarfin gaske, ta bar tafiyar ta jam'iyyar PDP ta dawo tafiyar jam'iyyar APC. Akwai ƙungiyoyi da dama waɗanda akwai Dighthood na Dauda Lawan Group, wanda su ma sun bar tafiyar sun dawo tafiyar jam'iyyar APC. Duka dai a jawabin da ya gabatar, shi sakataren jam'iyyar APC a madadin shugaban jam'iyyar na jiha ya ba waɗannan ƙungiyoyi naira 500,000, wanda ya ce ga yanan su sha ruwa domin komawa gidajensu bayan kammala shi wannan bukin. Wannan dai bukin a iya cewa ya tara mutane da yawa saboda kasancewar ɗakin taron ma da aka yi taron ya cika. Zannan Bungudu ga yanan dai zaune kamar da kuke gani, ga mutane nan kewaye tare da shi. Haka dai aka ci gaba da gudanar da wannan taron tare da ci gaba da jawabin shi sakataren jam'iyyar APC na jihar Zamfara Alhaji Ibrahim Garasoni Dan Galadima Dan Malikin Birnin Magaji, wanda shi ke wakiltar shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara a wurin wannan taron, wato Alhaji Tukur Umar Dan Fulani Mai Katako, wanda bai samu damar halartar wannan taro ba.
Waɗannan ƙungiyoyi da na faɗi yanzu ƙungiyoyi ne na mata zalla na jam'iyyar PDP. Bisa ga wannan ƙaddamarwa, bisa ga wannan alheri wanda Zannan Bungudu ya yi, sun kaga cewa Ga shi in tsawon wani shekara guda, amma babu wani abu makamancin haka wanda jam'iyyar PDP ta musu, sun yanke hukunci sun dawo sun bi jam'iyyar APC, sun dawo sun bi Zannan Bungudu. Saurara, su wane ne wannan wai? Wannan haƙuri. Wannan har wa yau akwai har wa yau akwai ƙungiyoyi wanda mata, uwayenmu mata da matasa, don Allah a yi haƙuri. An sani wuri ya taru, jama'a, alhamdulillahi. Ina sanar da kuma jama'a da suke wannan ɗaki, bayan mun anshi mata 'yan jam'iyyar PDP, har wa yau kuma akwai kuma matan dai 'yan Jajiya, Honorable Dr. Aminu Sani Women Mobilization, wadda Hawa Suleiman, woman leader, take jagoranta. Ita ma suna wannan ƙungiya, suna a wannan wuri. Akwai kuma ƙungiyar mata zawarawa na shiyar Ajagule, duka dai nan Gusau, in support of Aminu Sani Jaji, su ma suna a wannan wuri, kuma sun miƙa wuya ga Zannan Bungudu, sun miƙa wuya ga tafiyar jam'iyyar APC ta gaskiya. Akwai su ma kansu waɗansu akwai mata waɗanda suka zo daga kudu. Akwai wasu mata su ma suka zo su kusan 57 da suka zo daga Kutarkoshi, su ma kansu sun mata ne na kamar ko Kabiru Ma'aji, su ma sun dawo sun miƙa wuyansu ga Zanna Bungudu, sun miƙa wuya da gaskiya. Da kuma waɗannan ƙungiyoyi da muka karɓa a halin yanzu, dukkaninsu a madadin jam'iyyar APC jihar Zamfara, wadda Tukur Ɗan Fulani Mai Katako yake jagoranta, muna tabbatar muku da cewa mun karɓe ku hannu biyu biyu, kuma in Allah ya so ya yarda kun zama halattacci na jam'iyyar APC, kuma duk wata harka wanda za a ta jam'iyya, in Allah ya so ya yarda, tun daga mataki na jiha har ina har tarayya, insha Allah komai za mu yi da ku. Muna godiya kuma bisa ga wannan hukunci da kuka yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da Allah a saurara, an saurari jawabin shugaban jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, Honorable Tukur Umar Ɗan Fulani, wanda sakataren jam'iyyar na jiha, Honorable Ibrahim Umar Ɗan Galadima Ɗan Malikin Birnin Magaji Gidan Zurmi ya yi a madadinsa. Saboda kafin mu kai ga sallah, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC ta jiha, Malam Yusufu Idris Gusau, muna da wani sako da zai isa. Allah ya malam.
Da girma gwamna da dukkan shugabannin jam'iyya da ke wannan wuri, na nemi in yi magana a madadin wasu mutane
Na Kwatarkwashi, masarautar Kwatarkwashi, wanda tsohon ɗan majalisa Kabiru Magaji Kwatarkwashi ya ɗibo sunaye ya rubuta, ya je kaima, ya je kaima, ya je ya kaima Honorable Sani Jaji da cewa magoya bayan Zannan Bungudu ne suka zo domin su bi shi su daina tafiyar Zannan Bungudu, wanda su wayannan mata suna a wannan wuri mutane ne dattijawa, mutanen kirki wanda suka sa abin da suke yi, ba za su yarda a yi ƙarya da su, ba za su yarda a kai a faɗi abin da ba shi ba ne. Da wannan muke so mutanen da ke wannan wuri dala su ba minti 2 zuwa 3, domin za mu gayyaci shugaba da gabatar da jawabi na faɗin abin da ya faru da kuma kuɗin da ya karɓa miliyan 7, cewa su ba su da hannu a ciki ko ba ruwansu da wannan, kuma suna inda suke, kuma tafiyar da suke ta jam'iyyar APC, kuma in ba shugabancin jam'iyya suna a wannan wuri kuma su canza ba, kuma suna tare da wannan da wannan za mu amfani da wannan dama. Ina ba shugabanni haƙuri su ba minti 2 domin ta gabatar da jawabi a madadin dukkan sauran mata 57 da aka rubuta sunaye. Ga sunayen nan da aka rubuta wanda aka kai, wanda wannan ƙarya ce, kuma dole duk ita jam'iyya ta za a bata mata suna, a yi mata abin da ba daidai ba. Duk inda muka shiga za mu gaya ma jama'a cewa jam'iyyar APC jam'iyya ce ta mutanen kirki masu biyayya da da'a ga shugabanci, kuma duk wanda ya ce ba zai da'a ga shugabanni ba ko ba zai da'a ga shugabancin jam'iyya ba, ko waye shi, ko ni girman shi, ko ni tsadin shi, za mu yaƙe shi kuma ko ina da muka samu dama. Da fatar Allah ba mu nasara. Da wannan tambari ka ba su dama ta jawabi.
To, za a gayyato ɗaya da Hajiyawa Umma Sani za ta yi jawabi a madadin waɗannan mutane. Hajiya Umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jawabi daga bakin Umma Sani. Saboda an yi unhwani da mu, a saye mu da kuɗi. To mun kuma daga ƙarshe da muka gano ba gaskiya. Shi yasa ko da muka yi wanka, zanna muka yi wanka, ba gudu ba ja da baya. Muna nan, in mutuwa za mu yi tare mu mutu, mun yi son haka nan. In kuma gaskiya ta hito dole a faɗe ta. Alhamdulillah, mun gode ma Allah yau da Allah ya sada mu ga mu ga Zannan Bungudu. Maliya kan da ni a sha a yi wanka. Allah mun gode ma da ka haɗa mu da shiya. Ba gudu ba ja da baya. Abin da duk muke wata tahiyar da duk za a yi, a yi tare da mu. Muna nan ba ɗauka ƙafa, babu wani wanda ya isa ya ƙara ya saye mu da kuɗi, ba gaskiya ba ne. Wallahi ba mu yadda. Ko za a mutu sai dai a mutu. PDP nake wa na ke yi ubanmu guda, amma na batta saboda Zanna na dawo wuri ne. Wallahi ubanmu guda da shi, na kuma batta na dawo gehen Zanna. Ƙwarai. Saboda ɗaya ina son siyasar shi duniya. Assalamu alaikum.
To, mun gode. To, sakatare za a ira wani.
Jama'a, assalamu alaikum. A wannan bayan Allah ta yi jawabi, na ji daɗi ƙwarai da gaske. Sannan kuma a madadin jam'iyyar APC jihar Zamfara, waɗannan mata ko kuma ƙungiyoyin mata da suka dawo saboda ganin alhairi wanda Zannan Bungudu ya yi wa mata 'yan uwansu, to jam'iyyar APC waɗannan ƙungiyoyi ta ba su kuɗi ko kuma za ta ba su kuɗi naira 500,000 insha Allah.
500,000, Allah saka da alheri. Da wannan kai ne za mu je ga wani babban bako a wani wannan buki, mai girma Zannan Bungudu, Honorable Abdulmalik Zubairu, domin ya gabatar da jawabin kaddamarwa. Mai girma Zannan Bungudu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبي والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، mai girma shugaban jam'iyyar mu na APC kuma halattacce Alhaji Tukur Ɗan Fulani, wanda mai gidana kuma sakatare kake wakilta, masu girma wajen kwamiti na jam'iyyar mu na APC, mai gidana ko ce tsohon mai gidana, don ni yanzu ni an mai gidana yi, Alhaji Sani Gwamna Bauchi, mayan mayan bakin da suke a nan, organizers na wannan taro da aka yi a yau domin yaya wannan ɗalibai, sauran al'umma maza da mata, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya gwada mana wannan rana, wannan lokaci na yaya wannan ɗalibai sama da 200 da aka koya ma sana'a kusan wata ɗaya, kuma suka iya, kuma za a ba su jari. Su mun gode ƙwarai da wannan ƙungiya da ta shirya wannan aiki kuma take gudanar da shi a koyaushe. Idan ba mu manta ba, sun yi irin wannan aiki alheri a garin Bungudu, kuma sun yaya mata su ma fiye da 200, kuma sun zo wannan gari na Gusau sun kaddamar da wannan aiki, kuma za su ci gaba da yi a ko'ina insha Allah. Kuma sun je Maru sun yi, kuma sun yaye wannan ɗalibai, kuma sun ba su jari. Ina mai tabbata muku za mu ci gaba da tallafa musu domin tallafa ma mata su tsaya da kansu, su samu jari, domin ganin cewa sun taimaka ma al'umma a wannan yanki namu na Bungudu da Maru da ma jihar Zamfara baki ɗaya. Mai girma ciyaman, ina son wani da wannan dama in ƙara shaida maka cewa cikin ƙaddara Ubangiji, a lokacin da muke gudanar da wannan taro, akwai kwamitin mata na Gidan Dawa wanda ya shafi Gidan Dawa, Madidi da Mahuta, wanda yake tun jiya suka fara aiki. Yanzu ga maganar muke da kai suna ce suna yi, za su ba mace 500 tallafi in Allah ya so a daga nan zuwa cikin Allah ya so ta. So muna godiya ga wannan karamci da jam'iyya take muna da kuma duk wanda ke cikin wannan tafiya ta jam'iyyar APC, wanda yadda wani jagoranci wayannan uwayen gidanmu shine mai girma Dr. Abdulaziz Yari Abubakar da kuma takwaransa mai girma Dr. Bello Muhammad Matawalle, minista na tsaro. Saboda haka ina mai shaida maka cewa Allah ya so da a matsayinmu na 'yan ƙanana na tsakiya za mu yi a kai mu daga cewa mun ba da tamu gudunmuwa domin samun nasarar wannan tafiya ta jam'iyyar APC insha Allah. Da wannan muna ƙara godiya ga matan da suka ga shawa ga wannan tafiya suka fara shigowa domin su ma mu haɗe tare da su mu samu nasarar Allah ya da. Muna godiya ta musamman duk waɗanda suka zo wannan wuri tun da na kusa har na nesa. Ubangiji Allah mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Daga ƙungiya, Allah saka da Ɗauki wani buɗe ne ba ka buɗe ba ne.
Dan karkato nan.
To, Safiya Lawali Aliyu, faya faya. Safiya Lawali Aliyu Yahaya. Maryam Yahaya.
To, bayan da ya raba waɗannan kyaututtuka, mun keɓe shi wanda ya shirya wannan gagarumin taro, wanda shi ke shugabantar wannan kwamiti na raba waɗannan tallafi ga waɗannan bayan Allah domin su dogara da kansu, domin ya yi muna jawabi na yadda aka zaɓo mutane su amfana. Ga jawabin shi.
Kuma mun raba fom, bayan mun raba fom kuma kan ka'ida muka raba shi, babu wai cewa wani ya kawo ki, babu cewa wani ɗan siyasa ya kawo ki, babu wani ya kira ni ta waya Ya ce wane ya ce a yi. Tun ranar da muka haɗu da shi ne Excellency Dr. Abdulmalik Zannan Bungudu, ya ce min in sani cewa wannan amana ce ya bani. Idan ni zan yi akan aikin Allah ne, kada in yi tunanin cewa wai a'a, in je in yi son raina, ko kuma wane ya kira ni ya ce min wai shi ne wane ko kuma ɗan siyasa wane. Babu wannan. Mu yi abu don Allah, saboda wannan abu kamar taimako ne, kuma bai danganta shi ga siyasa ba. Babu wani dangantawa da siyasa. Akwai 'yan PDP, akwai 'yan APC wannan wuri, amma su sun ga irin ƙoƙarin da Abdulmalik ta yi da irin kyakkyawan manufar shi da ke ga al'ummar jihar Zamfara, ya ga cewa shi su yanzu sun zaɓi su zo su yi Zannan Bungudu, kuma ba za a gane cewa sun bi shi ba sai lokaci ya yi wanda za su mishi halacci, za su saka mishi. Muna jira Allah ya kawo mana lokaci wanda mu Kusawa, mu Zamfarawa, waɗanda za mu saka mishi da irin abubuwan da ya kai 14 local government.
Akwai akasari idan aka samu irin wannan tallafi na ƙungiyoyi, aka samu wasu manyan 'yan siyasa suka ba da irin kayayyaki a raba mu mutane, sai ga wasu da suka kawo mutane, duk da kace kun bi hanya na ganin cewa kun zakulo mutane, sai ga kayan da za a bayar ko kuɗi ana kashe mu raba, wanda za a ga wasu manyan 'yan siyasa ma suna kira ga waɗanda suka jagoranci an san irin wannan tallafi cewa su yi iyayensu na ganin cewa waɗannan kaya da aka ba mutane kuɗaɗe, wasu da suka kawo su ba su anshi kuɗin ba. Akwai wani tanadi da kai matsayinka na jagora na ganin cewa abin da aka ba mutane ya je ga hannunsu?
Hakika ina tabbatar ma da cewa mun yi shiri na musamman akan kowace muka koyar wannan sana'a, tana da certificate, muna da form ɗinki, muna da hotonki, muna da record ɗinki, muna da number waya. Babu wani wanda zai zuwa ya an san ma wani kuɗi ko wata. Wannan dole ya zama wajibi gare mu, wannan amanar da mun ka ɗauko ta sai mun ga mun cika ta, ko menene sai mun cika ta ga al'ummar da mun ka ɗauko, cewa babu wani kashe da mu raba da za mu tsayawa mu yi da wani ko wata ko wani wanda ya gani yana da kusanci ga Zanna. Ba mu da shiya, mu da Zanna alaƙar mu tsakanin mu. Muna son kowa ya sani cewa al'ummar jihar Zamfara ku sani, Zanna gida ne buɗe yake, babu wani da zai ma iso ga Zanna. Zanna ko nan ka haɗu da shi wurin taron gada mun kai wannan na program, zai iya karɓar ka hannu biyu, saboda yanzu waɗanda da sun ka zo sun ka faɗi cewa wani ya ga kyakkyawar manuhohin wannan ƙungiya da manuhohin Zanna, ya zo ya ce ya ba da, ya ƙara ma duk wanda aka koyar wannan sana'o'in, an ƙara mata ₦2,000 bisa ga jarin da za mu ba su don su yi kabu kabu su koma ba tare da sun taɓa wannan jari ba. To alhamdulillah, wannan abu ya ƙawatar da mu, kuma muna godiya da Allah da ya ba mu ikon aiwatar da wannan aiki.
Mun gode ƙwarai da gaske.
To da haka dai shi wannan shiri ya kammala. A madadin kowa da kowa da sauran abokan aiki, Murtala Muhammad Bello Gusau ke muku sallama, assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.